Ke da mijinki kun samu matsala. Instead of you to deal with your husband, no. She ki zo ki sako kishiyanki cikin, ki ce ta yi miki asiri, ta yi binne binne. Ba ki saya iya nan ba, ki kuma doki hoton uwar kishiyanki ma ki kawo kan media kuma ki ce mai ta zarafi. And you guys are like, Shafa should have not come out to talk. Shafa has every right to defend herself. Shafa only came out to remind her of what she also did to her. Men are polygamous in nature. Esa yana tantancewa cikin mata 8 nan, ya duba cikin su biyu kuma ya aura. Yadda kika kawo evidence wayancan yana cheating, she ke ma ki kawo evidence Shafa na birne birne, she mutun yake mu zage Shafa. Ai wancan cikin Saudiya, eh, cikin watan azumi ya kai, ke ma naki cikin Saudiya kuka, lokacin ma Shafa na da ciki. Wallahi ni a ce kishiya ta fito da hoton uwata kan media, abinda zan yi wanda Shafa ta yin nan kadan ne, 'cause I would have done worse. When you were cheating on him, no, you think you too, they will not cheat on you? Cardi B ma an cheat kanta. Amber Rose ma, menene Wiz Khalifa bai yi ba? Ai Allah.
Hadiza Gabon, wallahi kin yi disappointment ɗina ke ma, wallahi sun matallahi kin bani kunya, wallahi Allah. Ni sai na ji abin nan gaba ɗaya jikina yayi gudu ibinin, na rantse da girman Allah. Haba, da girman Allah, da girman ki. Ke baki aure ba, amma yara sun yi aure, kin hana su zaman lafiya a gidansu. Gaskiya ni dai ban ji daɗin abin nan ba, na rantse da Allah, ni sai na ji kunya, na rasa ma ina zan sa kaina, na rantse da girman Allah. Wannan abun ba girman ki bane ba, wallahi Allah, wannan abun ba girman ki bane ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Allah, ka rufa mana asiri, wanda asirin su bai tonu ba, Allah ka ƙara rufa musu asiri, kuma ku kiyaye. Abubuwa boys ba yanzu tafin ma ya zama masifa.
Hi guys, bari na tambaye ku, mutane sai tambaya ta suke ta yi, Baby Bubi, me ya faru tsakanin Salim Goje da matar shi? Ni nake taya su zaman aure? Ok, saboda ni ce sarauniyar magulmatan ƙasar Hausa kenan na ƙasa da ƙasa, dole ni za ku tambaya me yake faruwa tsakanin Salim Goje da matar shi. Shikenan dai ina TikTok, duk abin da yake faruwa a cikin auren mutane sai na sani. To amma bari na baku labari kyauta, ba sai kun tambaye ni ba. Ok guys, uwar gidan Salim Goje ta je ta posta mijinta, ta yi deciding tana so, saboda ni a tunanina ba wai shi ta kunyata ba, ta so ta kunyata kanta ne. Ta je ta posta chatting din Salim Goje da yan matan da yake ma magana, irin wai yana biye-biyen mata a Instagram ɗinta, allegedly, kamar yadda na ji. To wani abin sai kawo cece ku ce a tsakanin su, sai ta hau live ma tana bidiyo. To a bidiyon nan sai Salim Goje, sai ta samu labarin Salim Goje zai zo gidan da yake, zai zo irin ya mata hukunci ko me da abokanan shi. Nan da nan Allah sai ta share location, ta ce ma mutane a zo a cece ta, za a kashe ta. Kun dai ga 'yan Najeriya inda muka fi ƙarfi nan, nan wurin gulma nan ake ganin 'yan Najeriya. Nan maza mazan faɗa muku, mutane dai sama da 200 suka hantar ƙofar gidan uwar gidan Salim Goje. A nan dai aka dai samu dai ya aka yi aka fita da ita, ko ya aka yi, Allahu ya alamu. Amma ni dai ƙaramin shawarar da zan bayar a nan wurin shine, posta mijinki yana biye biyan mata ba kanki kika bata ba, shi kika bata ma rayuwa ba, kanki kika bata ma rayuwa. Saboda yau in ya sake ki, wallahi wannan mijin sai ya tsoron aurenki, wallahi wani tsoron aurenki zai ji. Saboda me? Zai san duk abin da yake yi. Ke da ba ma 'yan social media ba, ke da ba 'yan TikTok ba, ba dan me ba, ke ga kinan shiru shiru abinki. Ki ɗauko ko waye baki wannan shawaran, ko ya kika yi wannan tunanin, ko depression ne kai ki posta mijinki? Maza yanzu a cikin 100%, ai 2% ne ba sa biye biye. Ki rufa ma mijinki asiri, duk abin da mijinki yayi a duniyar nan ki bar shi da shi da Allah shi, ke kuma ki rufa mai asiri. Amma kin fito yanzu kin posta mijinki, yan media yanzu in Allah da nan da sati ɗaya zaki ga ke za a koma ana zagi, saboda shi namiji ne. Yanzu wallahi in yau ya ga wacce ta fiki, duk duniya zai ci aure ta tuni da gudu. Amma ke fa yanzu za a fara cewa wannan mai tona mijinta asiri a media, saboda abu ne wanda ba zai taba goguwa ba. Ƴaƴan ƴaƴan shi sai sun zo sun gani a duniya. To ni dai ba mata shawara, babu ruwanku da posta abin mijinku, babu ruwanku da duba wayan mijinku. Duk yadda depression, na san akwai depression inda zai kama ka kake so kai abu misbehaving, please kakku yi. Shegiyar ƙawata, Allah wallahi sai na haɗa da ke.
Salamu alaikum jama'a, ina ma kowa fatan alheri. Tun da nake a rayuwata ban taba kafa Salim ba, ban taba kafa matan Salim ba ko wani Salim. Amma yau zan kafa ta, zan kafa matan, zan kafa Salim.
Kuma ɗayan ne ba zan kafa ba saboda ba ni da hurumi da ita. Ke kishiyan yarinyar nan, lokacin da za a yarinyar nan, ƙaramin yarinya ce. Kina kallon Shafa ƙaramin yarinya ce, amma ilimin manya ne a ƙwaƙwalwanta. Ita ta yi auren soyayya ne, ba auren kuɗi ba ne. Ta yi auren soyayya, ba auren kuɗi ba ne. Idan na gama magana sai ku ce saboda ita 'yar Gembu ne kaza kaza. Inda ba ta yi daidai ba, zan ce ba ta yi daidai ba. Tabbas sai na faɗa ba ta yi daidai ba. Amma ku san da cewa yarinyar nan ta yi ƙoƙari. Lokacin da za a mata kishiya, aka gaya mata za a mata kishiya, babu macen da za a ce za a mata kishiya ba ta ji a zuciyanta ba, ba ta ji kishi ba. Duk da dai ta yi haƙuri, aka kawo mata Hafsat ɗin nan, ta karɓe ta hannu bibbiyu, zuciya ɗaya suka zauna. Amma ita Hafsat ta juya baya, tana binta a baya da ƙananan maganganu, da ƙananan maganganu. Idan kina samun damuwa da mijinki, kar ki sa kishiyanki a ciki, saboda maybe she is even innocent. Me Shafa'a ta sani? Yarinya ƙarama. Me Shafa'a ta sani? Ko kun ga ita ta huje kunnenta daga sama har ƙasa ne? Kun gani? Kun gani? Duk macen da kika ga ta huje kunne daga nan har ta juya nan, ku sa ta under question mark. Na ɗaya, mu 'yan Gembu ba ma shaye-shaye, ba mu da munafurci, sa'annan muna da iya riƙe miji. In dai maganan miji ne, muna da iya riƙe miji. Ki zo gidan 'yar Gembu ta karɓe ki hannu bibbiyu, zuciya ɗaya, ba za ki nasu ku zauna da ita ba. Amma kika sa kishi a gaba da munafurci a gaba da kinibibi, saboda a ga dai yarinyar nan ta bar mijinta, yarinya ƙarama ta bar mijinta. Gashi nan yanzu ana ta zagin mijinta a banza, ita ma ana zaginta a banza saboda ke. Lokacin da kike biye-biyen mijinta, kina yawo kina bin mijinta, ki je nan ki bi mijinta, ki je nan ki bi mijinta, wa ya hana ki? Wa ya hana ki? Da yanzu mijin ana bin mijin ɗin kuma ba kya so a bi mijin ɗin. Idan kika yi laifi aka kama ki da laifi, sai ki ga laifin Shafa. In kika yi laifi aka kama ki da laifi, sai ki ga laifin Shafa. To gashi, in ma abokanai ne maza, in ma ƙawaye ne mata, sun kai ki sun baro ki. Ki ji tsoron Allah a aurenki na biyu. Ki ji tsoron Allah. Kuma in kika dawo kuma sai ki ji tsoron Allah, ki nasu ku zauna lafiya. Shafa'atun nan inda za ta je duka, Hafsat kina bayanta, kina bayan mijinta, saboda me? Ta sake miki. Inda bata sake miki ba, kina wannan gidan, babu inda zaki, ba za ki taka ki bi ta a baya ba. Amma ta sake miki, duk abin da za ta yi tana sa ki a ciki. Ku ji tsoron Allah wallahi. Ku ji tsoron Allah. Mu ba abin da muka sani, ba mu san boka ba, ba mu san sirri ba, ba mu san sihiri ba. Sihiri ake cewa ko? Ba mu san sihiri ba, ba mu san komai ba in banda Allah nan, ba abin da muka sani. Sa'an nan kuma ladabi da biyayya da tarbiyyan da aka bamu a gida shi muke amfani da shi. Da zaki tashi ki ce wai ba ta da tarbiyya. Wallahi kin ga dai tarbiyya a nan ko? Inda ba ta da tarbiyya ko? Inda ba ta da tarbiyya, mijinta, ai mijinta ma ba zai sake ta ko? To da shike kina da tarbiyya, ai kin ga dai tarbiyya a ƙwaryanki.
Ganin Bafulatani da bai da tarbiyya, bai da kunya.
Kin taba ganin Fulanin da ba su da tarbiyya, ba su da kunya? Kin taba gani? Kin taba gani? Rashin kunya ga baki ɗaya ya nuna ma a jikinki. Ban taba sani wai kina da irin wannan, menene ake cewa, huje kunne ko? Hujin kunne daga sama har ƙasa, yarinya. Habba. A sai dama hijabi take sawa, ba mu san abin da ke ciki ba. Ki ji tsoron Allah wallahi, ki ji tsoron Allah. Daga Yola, Jalingo, Gembu, Gombe, wallahi tallahi Allah ya bamu tarbiyya wanda muka tashi muka ga iyayenmu suna da tarbiyya. Mu dama mata hudu hudu ake yi a Gembu, mata hudu hudu ake yi a Jalingo, haka ma kazalika Gombe. Shi yasa ko in mun yi aure ko muna danne zuciyarmu mu zauna. In ba don yarinyar nan ta danne zuciyanta, kin ma isa ma ki zo gidanta?
Kyakkyawan yarinya, doguwa, fara, banda ma hakan ma ga tarbiyya, ga ilimin boko da addini, duka Allah ya haɗa mata. Kiyaye wasa da ita?
Kin san ma me yake faruwa, sister? Na ga har da Hadiza Gabon ma ta shiga masa abu.
Wai me ya haɗa ta? Ita kuma?
Ta yi involving nata, ita Hafsat din ta yi.
Hafsat din ne ta yi involving din Hadiza Gabon. Kin ji ko? Ki ji tsoron Allah, Hafsat. Wallahi ki sani akwai mutuwa. Ki sani akwai mutuwa. Kina sharri kala kala kike ma yarinyar nan da mijinta da kuma mutanen da suke kewayensu. Sharri kala kala kike musu, kuma Allah ya fi ki.
Ta mishi sharri wai yana neman Hadiza Gabon har da wata matan aure.
Tsakani da Allah, ina ma mijin Shafa, ina Hadiza Gabon? An gaya muku Hadiza Gabon ita wasa ne? Ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Mu dai muna da tarbiyya, duk abun da za ku ce ku faɗa. Mu in dai daga Gembu zuwa Yola, Jalingo, Gombe, wallahi ba a cire mu cikin mata masu tarbiyya da ladabi da biyayya ba. Ba a cire mu ciki ba. Da kunya, muna da kunya, wallahi muna da kunya. Shafan nan bata taba ta fita ta yi magana ba, sai write up da take yi kwanan nan, abu ya ishe ta ne ma ta fara yi. Ku ji tsoron Allah. Yarinyan da bata magana, jama'a, yarinyan da bata magana, ko kin yi mata haka a ido ba ta mata ce haka ba. Abun ma kin san yana bani dariya, wai a ce yar yarinya daga Gembu wai a mata kishiya, sa'annan kuma ta karɓi kishiyan hannu biyu, kuma ana zaune lafiya, babu saki, babu tono-tonen asiri, babu komai, ana zaune very smooth. Wai kishiyan ne za ta daga hankali? Yar Gembu ba ta daga hankali ba.
Bata kyauta wa Shafa ba.
Baki kyauta ba. Ki roƙe ta ta yafe miki. In mijinki zai dawo da ke, ya dawo da ke. In kuma wani aure zaki yi a gaba, shi ke da Oho, kin dai ji yawwa.
Gaskiya ba za mu yadda ba yanzu. Ba za mu yadda ba.